Barka da asuba.
To za a ji cewa jam'iyyar APC ta shigar da korafi akan alkalin Kano da ya shi dakatar da Ganduje a gaban hukumar nan ta NJC. Hukumar EFCC kuwa ta yi gargaɗi kan daƙile ayyukanta bayan da tsohon gwamna Yahaya Bello ya zille mata. Sojoji sun ceto 'yar Chibok da yaya guda uku a jihar Borno bayan shafe shekara 10 a hannun 'yan tada kayar baya. A ƙetare, Ukraine ta yi gargaɗi akan ɓarkewar yaƙin duniya na uku sakamakon yaƙin ta da Rasha. Sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da jijibin wannan safiya da take kasancewa Alhamis, 9 ga watan Shawwal, shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 18 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To bari mu kama labaran daga fagen siyasa, inda jam'iyyar APC ta bayyana cewa ta shigar da korafi a kan mai shari'ar nan Usman na Abba na babbar kotun jihar Kano a gaban majalisar kula da harkokin shari'a ta ƙasa bisa umarnin da ya bayar na hana shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ci gaba da bayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar. Hukuncin da alƙalin ya bayar dai ya biyo bayan dakatarwar da mahukunta na mazaɓar Ganduje suka yi a ranar Litinin da ta gabata ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ke jihar Kano. Alƙalin kotun dai ya ɗage ci gaba da sauraron ƙara zuwa 30 ga watan Afrilu, sai dai kuma jam'iyyar APC ta yi Allah wadai da wannan umarni wanda ta bayyana shi a matsayin haramtacce. A cikin ƙarar da ya ɗauke da kwanan watan 17 ga watan Afrilu, mai ɗauke da sa hannun shugaban mazaɓar Ganduje da waɗansu mutane 26, jam'iyyar APC a Kano ta yi kira ga hukumar NJC akan ta tantance bin dokokin shari'a da tsarin mulki ta hanyar rashin tsoma baki akan harkokin jam'iyyar siyasa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuwa ya bayyana matakin dakatarwar da aka da shugabannin mazaɓar Ganduje suka yi a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ke Kano. Ganduje ya bayyana cewa zai ci gaba da zama jarum akan shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, inda ya ƙara da cewa tuni ma ya gana da masu ruwa da tsaki, ciki har da shugaban ƙasa, wanda ya tabbatar masa da cewa babu wata barazana kan matsayin nasa. An da ya gano shi a cikin wani faifan bidiyo a jiya da wanda yake magana da Hausa ga waɗansu magoya bayan jam'iyyar a can birnin tarayya Abuja, inda bidiyon ke ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta. Ya kuma jawabin ne gaban jigajigan jam'iyyar na mazaɓar Ganduje da suka kai masa ziyarar nuna goyon baya. Ita ko jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna ta bayyana goyon bayanta ga matakin da majalisar dokokin jihar ta ɗauka na gudanar da bincike akan tsohon gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a Kaduna, Salisu Sono, shi ne wanda ya bayyana hakan ga manema labarai ranar Laraba. Ya bayyana binciken a matsayin abin farin ciki. Haka zalika, ita ma ƙungiyar kwadago ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta goyi bayan binciken. Shugaban ƙungiyar Ayuba Suleiman ya bayyana cewa za su kuma buƙaci majalisar ta binciki kuɗaɗen sallamar ma'aikata sun yi akalla 32,000 da El-Rufa'in ya kora kuma ba a biya su albashi ba. A ranar Talata dai majalisar dokokin jihar Kaduna ta kafa wani kwamiti na wucin gadi mai mutane guda 13 da zai bincike a kan gwamnatin El-Rufa'i. Matakin dai na zuwa ne makonni bayan da gwamna Uba Sani ya koka kan yadda El-Rufa'in ya war masa ɗimbin bashi a jihar ta Kaduna. Hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC kuwa ta ce ba za ta sake lamuntar kawo mata cikas akan ayyukanta ba, biyo bayan gazawa wajen kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a ranar Laraba. Hukumar EFCC dai na neman kama Yahaya Bello ne ido rufe, inda kuma ta killace gidansa da ke birnin tarayya Abuja na ɗan sa'o'i da dama kafin daga bisani aka samu zuwan gwamnan jihar mai ci a yanzu Usman Ododo, wanda ake zargin ya fice da shi daga gidan tare da Yahaya Bello. Da yake mai da martani dangane da faruwar al'amarin dai, hukumar EFCC a wata sanarwa da kakakinta Dele Oyewale ya fitar ya yi gargaɗi akan cewa laifi ne hana jami'an ta gudanar da ayyukansu bisa tsarin doka. Sanarwa ta yi gargaɗin cewa daga yanzu ba za ta lamunci dukkanin wani yunkuri na mutum ko wata ƙungiya na kawo cikas akan ayyukanta ba, domin kuwa za a fuskanci fushi bisa tanadin doka.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike sun halarci taron jam'iyyar PDP na ƙasa da aka gudanar a birnin tarayya. An gudanar da taron ne a masaukin gwamnan Bauchi da ke a Sokoro a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Wannan shi ne karon farko da Atiku Abubakar ɗin da kuma Wike suka gana a bainar jama'a bayan zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a kakar zaɓe ta 2023. Abubakar dai da Wike sun nemi tikitin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta PDP a shekarar 2022. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar dai shine ya kayar da Nyesom Wike a lokacin da aka yi zaɓen da fitar da gwani. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da kwamitin mutane guda 17 na ma'aikatu dangane da bikin ranar demokuraɗiyya ta 2024. Kwamitin, wanda aka ƙaddamar a ranar Laraba a Abuja, cewa bikin wata dama ce ta yin la'akari da irin gudunmawa da kuma sadaukarwa da yan kishin ƙasa suka bayar wajen tabbatar da demokuraɗiyyar a Najeriya. Al'ummar karamar hukumar Gwer ta Yamma da ke cikin jihar Benue a jiya Laraba sun gudanar da wata zanga-zanga ta neman a aiwatar da dokar nan ta hana kiwo a fili bayan kisan mutane 28 da aka yi a waɗansu garuruwa da ke yankin Gwaru a daren ranar Lahadin da ta gabata. Yayin zanga-zanga da sakataren ƙungiyar yankin na Gwaruwa mai suna Fabina ya bayyana cewa an kashe mutane na ƙauyuka daban-daban, wanda kuma ya tabbatar da cewa sun kasance a ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma. Shi ma dai a nasa ɓangaren, mai wani tsohon shugaban ƙaramar hukumar Gwer ta Yamma mai suna Francis Ayaga ya bayyana cewar sakamakon taɓarɓarewar da aka samu ta tsaro a yankin, hakan ya biyo bayan gazawa da gwamnan jihar Hyacinth Alia ya yi wajen aiwatar da dokar hana kiwo a fili a jihar. Haka Ayaga ya nuna damuwarsa akan yadda rashin aiwatar da dokar hana kiwon a bainar jama'a ga makiyaya ta ba da dama ga makiyayan suke ci gaba da tafiya cikin walwala da su tare da makamai, wanda ake zargin suna kai hari ga waɗanda ba su ji ba su gani ba. Mai shari'a Arere na babbar kotun jihar Edo ya yanke wasu mutane guda uku, Solomon Abude da kuma James Monday har ma da Kelvin Edward, hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samun su da laifin fashi da makami na ayyukan garkuwa mutane da kuma kisan kai. An yanke wa masu ban yanke musu hukuncin ne bisa laifin garkuwa da mutane da kuma kashe wani mai suna APM a kai a karamar hukumar nan ta Isan ta Yamma can jihar a shekara ta 2014. Kotun ta kuma yankewa wani mai suna Obia Sunday hukuncin ɗaure rai da rai a gidan yarin a bisa samun sa da laifin karɓar mota a firma ta marigayi Opromu da aka sace bayan da aka halaka shi. Waɗanda aka yanke hukuncin daina daga cikin mutane guda shida da aka gurfanar da su a gaban shari'a dangane da al'amarin. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun yi nasarar ceto ɗaya daga cikin 'yan matan makarantar sakandaren Chibok da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su tun a shekarar 2014. Rahotanni sun bayyana cewa sojojin bataliya ta 82 ne suka ceto yarinyar mai suna Ladiya Simon a karamar hukumar Gwoza ta jihar Borno ranar Laraba. Haka kuma bayanai sun bayyana cewar matashiyar mai ciki yanzu haka wata 5, tana da 'ya'ya guda uku, tana cikin ɗalibai guda 276 da aka sace daga makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati ke Chibok a can jihar Borno a cikin watan Afrilu na shekarar 2014. Kuma dai Lydia ta yi kirarin cewa ta fito ne daga garin Feni a jihar can garin Chibok, kuma ta tsere ne daga sansani da aka tabbatar da cewa ya kasance cike da tsaunuka, musamman a yankin Mandara, inda ta shafe shekara 10 a hannun 'yan da kayar baya. Labaran Barka da Asuba na zuwa daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. Za a iya kallon labaran Barka da Asuba kai tsaye ta shafin manasa da zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Ana ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Firaministan ƙasar Ukraine ya bayyana cewa akwai yiwuwar a fuskanci yaƙin duniya na uku muddin da ƙasar tasa sai ta rashin nasara a fafatawar da take da ƙasar Rasha. Ya buƙaci kuma majalisar nan da take tabbatar.
Da tattaunawa dangane da batun ta ƙasar Amurka akan ta tattauna tare da aiwatar da wani tsohon kuduri da aka jima ana jira dangane da ba da ayyukan jin kai na ƙasashen waje, da kuma ya buƙaci a tabbatar da ganin an ware kuɗaɗe da suka kamata wanda za su taimaka wajen ɗaukar matakai da ake buƙata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ma'aikatar man fetur ta tarayya ta bayyana cewa ikirari daban-daban da mutane da kuma kungiyoyi suka yi akan batun dawo da tallafin man fetur ba daidai bane kuma ba gaskiya bane. Da yake mai da martani dai, ƙaramin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya kalubalanci waɗanda suka bayyana kalaman akan su bayar da hujjar su na tabbatar da zarge-zargen nasu. Ya jaddada cewa tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur ɗin, har yanzu matakin na nan daram kuma yana aiki. Lokpobiri dai ya kuma dage akan cewa tallafin man fetur ya daina wanzuwa yanzu haka a Najeriya, kuma ya buƙaci masu zargin cewar gwamnatin tarayya na ci gaba da bada tallafin man fetur ɗin akan su bayar da shaidar su ta gaskiya. To a minti na 63 Joshua Kimmich ya zira ƙwallo da ka, inda ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ci ɗaya mai ban haushi, sannan ta samu gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Laraba. Jimillar nasarar da suka yi dai da ci 3-2 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe na nufin Bayern Munich za ta koma zagaye na huɗu a karan farko tun bayan da ta lashe kofin a shekarar 2020. Bayern Munich za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin samun gurbi na wasan ƙarshe. Real Madrid din kuma ta samu nasara a bugun da kai sai mai tsaron raga da ci 4-3 bayan da ta tashi wasanta da ci 1. Wasashen da yadda Allah ya nuna cewa birnin Kanon Dabar Katsina Dikko za a fuskanci yanayin buɗewar rana akan ma'auni na 43, yayin da Damaturu a jihar Yobe da Jalingo a jihar Taraba ake sa ran za a fuskanci yanayi na zafi akan ma'auni na 39. Sai kuma kudancin Najeriya da suka haɗu da Fatakwal a jihar Rivers da Nnewi a jihar Anambra da ake sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare akan ma'auni 32, yayin da can jihar Osun da kuma birnin Ibadan a jihar Oyo ake sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare akan ma'auni 38. Idan muka bar gida Najeriya, Accra a ƙasar Ghana da Lome a ƙasar Togo ake sa ran za a fuskanci yanayin cida akan ma'auni na 33. Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa jam'iyyar APC ta kai korafi akan alƙalin Kano a gaban hukumar nan ta NJC dangane da dakatarwar da ya yi wa Ganduje. Hukumar EFCC ta yi gargaɗi akan daƙile ayyukanta bayan da tsohon gwamna Yahaya Bello ya zillewa kamunta. Sojoji sun ceto wata 'yar Chibok da 'ya'yanta guda uku a Borno bayan shafe shekara 10 a hannun 'yan tada ƙayar baya. A ƙetare kuwa, Ukraine ta yi gargaɗi akan barkewar yaƙin duniya na uku muddin dai ta rashin nasara a hannun ƙasar Rasha a yaƙin da suke yi. Sannan kar magana ma a yau na cewa arha ce fanan kunu daga ruwa sai tsamiya. Arha ce fanan kunu daga ruwa sai tsamiya, karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ko Lawal Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya da sarrafa na'ura. Suna na Nura Haruna Mudi nake cewa kasance an jima da ƙarfe 8 akwai waɗansu labaran, amma a taƙaice.